Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Bilkisu ta gaya wa Asiya ƙawayenta za su zo kwalliya. Bayan sun gama tsifar, Bilkisu ta tafi, Asiya ta ɗauko kayan kwalliya ta dinga gadawa a fuskarta. Ta yi kwalliya kala-kala ta kai huɗu, sannan ta wanke ta mai da kayan. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ranar Juma'a tun da Asiya ta tafi ƙunshi da hantsi har la'asar ba ta dawo ba sabida layi. Haka Jabir ya da ya dinga jiranta har ya gaji ya bi sawunta. Yana tafe yana duba kwatancen da Bilkisu ta yi masa na gidan kunshin. Ya hango Asiya ta taho, hannun nata shar da ƙunshi. Tana ganinsa ta ɗaga masa hannu, alamar ta hango shi. Waiwayawa ya yi, ya ga babu kowa a wajen. Da sauri ya ƙarasa tare da sauke mata hannuwa ya ce, "Idan wani ya gani fa?" Bai san dalilinsa na jin kishi ba, haka nan ya ji baya son wani halitta ya kalli kunshin hannun Asiya, saboda yanda ya bala'in kyau, ga ƙaramin hannunta da ya daidai da ɗan cikul ɗin kunshin da aka yi mata. Ɗan kalinta ya zame ya fara bayyana sabon kitsonta da ta yi, shi ma cikin sauri ya gyara mata shi, ba tare da ya ce komai ba, ya fara jan hannunta cikin sauri. "Yaya, ka bari zan faɗi," ta faɗa tana bin bayansa da sassarfa, don saurin da yake yi ya mata yawa. Kaɗan ya rage don tunani kawai yake yawan mutanen da suka kalli kunshin nan a hanya. Gaba ɗaya ransa ya jagula. Suna shiga gida ce, "Idan za ki je ƙunshi, ni zan kai ki na dawo da ke." "Me yasa? Nan kusa ne fa gidan kunshin." "Saboda ke matar aure ce, duk namijin da ya kalli kunshin ki wuta za ki shiga." Zara ido ta yi tare da rufe hannuwanta a gyale ta ce, "Na shiga uku. Allah ya sa ba wanda ya gani, kar na shiga wuta. Ni da yayi ban ga kowa a hanya ba bayan kai." Ɗaki suka nufa ya ce, "To shikenan, ki dai kiyaye." Yana fita masallaci ta cancaɗa kwalliyarta. Riga da wando ta saka na bacci. Wandon gajere ne iya cinyarta, sai rigar mai ɗan madaidaicin hannu. Yayin ta saba yana sallama, ta je ta ɗafe shi. Wani ƙamshi ya shaƙa a jikinta, ta zai iya cewa bai taɓa jin irinsa ba. Duk da ta saba zama da ƙanshi, amma yau ya haɗe da ƙanshin lallen sai ya ba da wani ma'ana daban. Riƙe ta ya gam, yana shaƙar wannan ƙamshin. Ita ma ta tsaya bata motsa ba. Sun kusan minti guda a haka, sannan ya sake ta suka koma suka zauna. Tana manne da shi yadda ta saba, shi ma yana riƙe da ita. Dan yau kwata-kwata baya so ta yi nesa da shi. Sai kallon kanta da hannunta yake. Fim ɗin Hausa suke kalla. Ta kalle shi ta ce, "Yaya, mu ba mu wannan nafilar ba ko?" "Ai kuwa ba mu ba, kuma ya kamata mu sai mu yi yau tunda mun tuna. Ummi ta ce mu idan an yi sallah ana roƙon Allah wani abu kuma yana amsawa. Kai ma idan ka dafa kaina za ka yi min addu'a ka roƙi wani abu ko?" "Gaskiya ne. Mu tashi mu yi ko? Ko mu jira sai ka shirya?" Ta tambaya tana kallon sa. "Ai ba a wannan lokacin ake yi dole ba, idan muka yanzu ai mun huta." Kallon ta kashe ta bayansa suka ɗaura alola suka yi sallah. Bayan sun idar suka zauna suna hira kaɗan kaɗan. Sai da ya rasa me yake ɗauke masa hankali, domin turaren Asiya ya fara damunsa. "Sabon turare kika yi ne?" Ya tambaya yana kallon ta. "A'a, tuntuna aka bani shi, ɗan kaɗan ne ka ce wai idan an kawo na shafa. Yau ina buɗe jakata na gan shi na shafa. Ba shi da daɗi ne?" "A'a, yana da daɗi sosai. Baki fara jin bacci ba ne?" "Na fara kaifa, ni ba na jin bacci. Yau kuma ina so na yi. Ko ka gaji ne?" "Eh gaskiya, mun ɗan yi aiki yau." "Ayya sannu, ai gobe dai hutawa za ka yi. Ka kwanta na ɗan mammatsa maka hannunka, za ka ji ta ragu gajiyar." Ba musu ya kwanta, ta ɗaure bayansa. A hankali take matsa masa kafaɗarsa. Maimakon ya ji bacci, sai ma ƙara gudun baccin yake yi. Domin wani yanayi yake ji a jikinsa. Ƙararwa yake yi, amma ba abin da yake tunani sai Asiya da yadda hannunta ke sarrafa bayansa. Fasalta yake yi a siffofin da a shi kaɗai ya dace ya yi wannan tunanin. Ƙoƙarin juyo ta yake yi ya aikata abin da zuciyarsa ke raya masa. Kafin ya aiwatar ta sauka daga bayansa ce, "To, na barka haka, ni ma na fara gajiya, ga zafin sabon kitso, bacci nake so na yi. Yau na sha aiki ga zama, ci nake kamar an min duka wallahi. Sai da safe." Maimakon hannunsa kan filanta ta nufa. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya awon gaba da ita. Sami ya kasa bacci, kuma ya tabbata ya biya wa zuciyarsa zai iya cutar da ita domin ta aikaci yau.
Duk da bai gani ba, amma tulin wankin da ya ga ta shanya ya tabbatar da haka. Ban ɗaki ya nufa ya watsa ruwa a fuskarsa don ya riƙe zafin da yake ji. Da iya ya samu ya bacci. Yana dawowa daga masallaci ya ji alamun Asiya na wanka. Kwanciya yana tunanin baccin wahalar da ya jiya. To mai tsaye da shi bayan da kanta ta ce ta shirya. Yana kwance ta fito ta kalli inda yake ta ce, "Allah ya sa kana bacci na shirya a tsanake." Sunansa ta kira, ta shiru, ta zauna gaban madubi. Ta fara shafa mai da tawul a jikinta. Binta yake da ido yadda take shafa mai a kafafunta. Sam ya kasa ɗauki ido har sai ta gama, ta buɗe durowa ta ɗauko pants ta sanya. Tun ya manta da Asi ƙaila yake kallo, gani yake tamkar da gayya take yin haka. Tawul ɗin ta sake ƙugunta, ta saka bra kalan sky blue wadda ta dace da pants ɗin jikinta. Kallonsa ta ƙara yi, bata iya hango fuskarsa ba saboda ya ɗan ja abin lulluɓar. Tawul ɗin ta cire ta nufi ƙofar banɗaki ta ɗaura a kai. Bai san lokacin da ya tashi zaune yana kallon ta ba, yanda yake zara ido kamar idonsa zai fito. Tana waiwaiwa ta ga idonsa a kanta. Cikin sauri ta janyo tawul ɗin, sai dai ba wani abu ya rufe ba. Ta ce, "Yaya, yaushe ka farka?" Bai ba ta amsa ba sai tasowa ya nufi inda take tsaye, janye tawul ɗin yayi daga hannunta. Ita kuwa ba abin da ta yi sai zuba masa ido. Kafin ta gama lissafi ta ji ya fara kissing ɗinta. Sai dai wannan ba shi daɗi da abin da ya saba yi mata, babu wani sassauci ko bi a hankali yanda ya saba. Hannunsa shafar bayanta yake yi, sai yake kamar ya haɗiye ta saboda yanda yake ji. Hannunsa da riƙe jinta da ta yi tana shirin faɗuwa. Allah Allah take sake ta, ta rufe jikinta. Ta ga ɗauke ta sai kan gado. Wasu lamura ke wakana da suka mantar da ita a shirye take. Tun shirinta ya watse. Tsoro take ji sosai domin da zai kasance kunne mai ji, bugun zuciyarta ya cika ɗakin. Dakewa ta yi, ita za ta iya jurewa, amma da danja ta bada green light, tuni Basamude ya figi motarsa. Gudu yake iya speed limit ɗin da motar za ta ɗauka. Bai damu da titin da yake tafiya a kai ba. Fasinja na ganin hazo, shi kuwa direba taurari yake gani. Ba ji ba gani, kamar kawai hanyar da zai ta ƙarshe yake hange, wanda bai tsaya ba sai da ya kai ƙarshen titi. Hayaniya ta lafa domin kuwa direba ya ciye kofi. Bayan doguwar nutsuwa ya fara tuna komai da komai. Kallon Asiya da san bata motsi kamar gawa. Cikin tashin hankali ya fara kiran sunanta, amma a banza, don hannunta bata motsawa. Hannu biyu ya sanya ya riƙe kansa yana, "Ya salam, kai da na kashe 'yar mutane. Dama haka mutum yake ji idan ya mutu?" Maganar Jabi take ji a cikin kanta. Tausaya masa ta fara yi, yanda yanzu shikenan haƙƙin ranta ya rataya a wuyansa. Ko me zai ce da iyayensu idan suka gano ya kashe ta? Ko dai bola ma zai kai garata yayar ne dan ta je yana zancen ya zai da ita. Fata take ina ma a ce za ta iya magana, da ta ce masa ya yafe mata wannan kashe ta da yi, sai dai sam babu wani halin. Mamakin yadda ta mutu take yi. An ce idan mutum zai mutu yana jin fitar rai kuma ya ga mala'iku. Ko dai wannan ɗan haske ne ya ta gani shine mala'ikun. Kuma bata ji alamun fitar ranta da ita ta san babu gangar jiki a jikinta dan bata jin komai. To in dai ta mutu yau bata ji mala'iku a kanta ba. Ko dai sai ka huta zaka fara jin mala'ikun. Tunani take kala-kala a cikin mutuwar tata. Tana tuna azabar ta sha kafin ta mutu. Allah dai ya sa aljanna za ta je, dan wannan wuyar ba ta so ta kare a banza. Anya kuwa aljanna straight za ta wuce, dan har yanzu tana jin raɗaɗi a jikinta. Ko duk alamun aljanna ne? Alamun an taɓa ta ta ji, nan mamaki ya ƙara kama ta. Ashe idan mutum ya mutu yana jin mutane suna taɓa shi? Jabir kuwa tuni ya rasa nutsuwarsa, hankalinsa ya tashi. Sai zagaye yake, ko kallonta ya kasa yi, banda sunanta baya faɗin komai, ko inna lillahi ta ki zuwa. Tsoronsa ya tabbata, ya ji ta mutu, me zai ce da iyayenta? Ba ma sai an faɗa ba yadda take shimfiɗan nan, ka san ba makawa gawa ce. Da ƙyar ya dake ya taɓa hannunta, ganin ba ta yi motsi ba, ya sanya shi jijjiga ta a hankali. Da ƙarfi ya jijjiga ta, ganin ba ta amsa ba. Cikin wata iriyar murya ta ce, "Haba yaya, bayan na mutu ɗin sai ka ƙara min da jijjiga?" Wata hamdala ya duk da idonta a rufe take magana, amma ya ji daɗin ganin cewa ta amsa alamun tana hayyacinta. Riƙe ta yi sosai, gani yake kamar yana sakinta za ta faɗi, domin ba abin da ke motsi a jikinta. Maganar ma ba dan ya kasa kunne ba, ba ci zai ba. Fuskar ta yake taɓa yana cewa, "Ki buɗe idonki mana Asiya, ki buɗe dan Allah." Shi ya ji hankalinsa ya ƙara tashi, ya dinga kiran sunanta. Matsawa ta a hankali ta kuwa saki wani kuka ta ce, "Ka sake ni yaya," tare da buɗe idonta. Ita kanta mamaki take yanda bata mutu ba, don ta san bata ƙarasa wannan azaban a hayyacinta ba. Tuna irin muguntar da ya mata ta ga jikinta da take ji kamar an sassara da wuƙa. Motsi ta yi, wani ta ji kamar ta yi ihu, a hankali ta ce, "Ka sake ni na kwanta." Sam ya ƙi sakinta, haka ta haƙura ta dinga kukanta a jikinsa, ta ma rasa me za ta ce masa, domin da ta san haka zai mata, da ba yanda za a yi ta dinga kwana gado ɗaya da shi. Shi ma ya rasa yanda zai iya rarrashinta.
Don tuni kunya da takaici ta ishe shi. Me ya kai shi zaki ƙarfin shi kan wannan mai tsitsiyar abar? Suna zaune aka an rasa mai motsi cikinsu. Wayar Asiya ta fara ƙara, da kan shi ya ɗauki wayar ya duba ya ce, "Bilkisu ce." "Na shiga uku," ta faɗa cikin kuka. Daga wayar ya tana jin Bilkisu tana tambaya ina take, shi kuma ya ce tana bacci. Wata magana akai da bata ji mai Bilki ta ce ba, sai ji ta kawai ya ce, "To zan faɗa mata." Ajiye wayar ya ce, "Wai wadda zaki wa kwalliya amarya ta ce za ta zo ku yi magana abin da za ta bayar." Sam ta kasa ce masa komi, a hankali ya kwantar da kanta tana faman cije baki. Ban ɗaki ya je ya dawo ya ce, "Za ki iya zama?" Da ƙyar ta iya motsawa, ta girgiza kai, da kansa ya mata duk abin da ya kamata, ya kintsa ta tsaf. Sai hawaye take wani na bin wani, san ta ki mago da takawa, dan ta ce ba za ta iya ba. Shi ya sungume ta ya kai ta falo, ya kwantar kan kujera, TV ya kunna mata ya ce, "Ya kamata mu je asibiti." Banza ta da shi, tana share hawaye, sai da ya maimaita san ta ce, "Idan mun je, mu ce me? Babu inda za na tona kaina asiri, duniya ta san me ya faru da ni." "Asiya, ba duniya ce za ta sani ba, duba lafiyar ki za a yi kawai, kuma a ko ina wannan sirri ne, ki daure mu je." "Babu inda za ni," ta faɗa tana goge hawaye, gaba ɗaya jikinta a juye take jin shi, ko ina ciwo yake mata, amma ba yanda za a yi ta je asibiti, to me za ta ce, wa za ta gani, mace ko namiji? Lallaɓa ta yake yana rarrashin ta, ta amince ya kai ta asibiti, shi zai yi bayani, amma ina, ta bijire ta ce ba za ta tona kanta asiri ba, ƙila ma wani ƙaton ne zai ganta. Da ya shiru na minti 2 zai ƙara tambayar ta, amma amsar dai ɗaya ce, babu inda za ta je a gane mata jikinta, gara ta mutu a gidanta a suturce. Suna wannan musun ya je ya ƙara wayarta daga ɗaki, zuwa ya yi domin ya ɗauko wayar, hakan ya bata damar miƙewa da wash ta zauna, ta jija baki, ta gyara zamanta tana ƙoƙarin tashi, amma ta kasa, ta koma ta zauna. Miƙa mata wayar a hankali dan gani yake hannunta ba zai iya riƙe wayar ba. Kiran ta duba ta ga Bilkisu ce, wani sabon hawaye ya zubo mata. Yanzu haka za ta shigo ta same ta kamar nakashashiya. Kiran ta bi bugu ɗaya, Bilkisu ta ɗauka ta ce, "Yaya ya fita?" Kallon shi Asiya sai sannan ta ce, "Eh, yauwa, to ga nan Allah dai ya sa ban yi sammako ba." "A'a baki ba, ni ban ma san 11 ta yi ba," ta faɗa tana duba agogon. Katse kiran ta ta ce da Jabir, "Ka fita kafin ta zo." "Saboda me?" "Saboda bana so ta zo ta ganka kawai. Dan Allah ka fita." "Amma ai baki ci komai ba," ya faɗa yana tsaye daga inda ya miƙa mata wayar. "Bana son cin komai. Ka fita kawai, ba daɗewa za ta yi ba. Tana fita sai ka dawo." Tsayawa ya zai mata musu ta saki kuka ta ce, "Na ce ka fita dan Allah." Da sauri ya fice kar ya ɓata mata rai. Yana fita suka yi kacibis da Bilkisu za ta shigo. Kallonsa ta ce, "Kuma Asiya ta ce min baka nan." "Eh, haka ne, bana nan. Na fita ne na dawo ɗaukar abu, ka shiga tana ciki," ya faɗa yana kame kame. Kallonsa ta ya juya ya wuce ta ce, "Allah ya sa yaran nan ba faɗa suka yi ba." A falo ta sami Asiya tana rungume da tedinta. Kallonta ta wanda yanayin Asiya ya ba ta tsoro. A kwance take amma fuskarta ta kumbura, ga idon ta jajir alamun ta yi kuka, cikinta wani karkarwa yake kaɗan kaɗan. A tsorace ta ce, "Asiya, me ya same ki?" "Ba komai, har kin shigo?" "Na shigo. Mama ta fita na ce bari na zo mu yi magana. Amma me ya same ki?" Shiru ta dan ba za ta iya ƙarya ba, kuma ba za ta iya faɗar gaskiya ba. Wani hawaye ta ji ta danne ta ce, "Ciwon kai da zazzaɓi." "Subhanallahi, amma na ga Jabir a waje, ko ya faɗa min? Bari na ji jikinki, tun yaushe kike yi?" Ta faɗa tana nufar inda Asiya take kwance. Cak ta tsaya ganin marks uku a wuyan Asiya. Ta dake tare da cije baki, ta rasa me za ta yi, dariya ko tausaya wa Asiya. Ta taɓa wuyanta nata da goshinta. "Gaskiya kam jikinki yayi zafi, amma kin tabbata bayan wannan ba wani abu da yake damun ki? Ke likita ce kike min wannan tambayoyin?" Asiya ta faɗa tana ƙoƙarin kawar da zancen. "Ni ɗalibar nursing ce, ina kuma shekara ta biyan ƙarshe. Kin ga kuwa ai zan iya sanin me ke damun ki har ma na iya baki magani. Me ke damun ki? A dama ke nurse ce, baki taɓa faɗa min ba?" Murmushi ta ce, "Asiya, bar kawar da maganan nan. Me ke damun ki? Ko faɗa kuka da yaya ya zane ki?" Girgiza kai ta alamar a'a. Bilkisu ta jingina kanta da kujera ta ce, "To ɗauko min kit ɗinki na kayan kwalliya, akwai abin da zan duba. Ki shiga ɗaki, yana can durowa farko, ki buɗe ki ɗauko. Tashi ki ɗauko min dan ba zan shigar miki ɗaki ba." Musu suka fara, da ƙarshe dai Asiya ta tashi don ɗaukowa. Tsayawa ce tana cije baki. Ko taku ta kasa yi. Kallon ta Bilkisu ce ta ce, "Sannu." Taku uku ta iya ta koma ta zauna. Ta fara kuka. Rarrashin ta Bilkisu ke yi ta ce, "Ki daina kuka. Sannu, yaya ne ko?" Gyaɗa kai ce alamar e. Kallon fuskar da ta ce, "Ki daina kuka mana. Za ki ƙara wa kanki ciwo. Amma ya kamata ya kai ki asibiti." "Ya ce mu je asibiti, na ce a'a. Kin ga zazzaɓi ne da ciwon kai za su tafi in dai na sha Panadol." Murmushi Bilkisu ce ta ce, "Asiya, ki daina min wata kwana-kwana, na gano abin da ya faru. Kuma inda ke ɗin nan ya kamata ki je asibiti." Sun koyar da kanta ta ce, "Ba zan iya ba." Shiru Bilkisu ta na ɗan lokaci san ta ce, "Zan iya gani? Menene?" Asiya ta tambaya tana kallonta.
Ciwon naki mana. Girgiza kai tai Bilkisu ta ce, kin fi so ki je asibiti kenan ko? Ki bari na gani, ni ba abin da zan miki. Sai nake na ga idan babu damar ki je asibiti, ai kin ga kenan. Ni wa me zaki gani? Asiya ta tambaya kanta a ƙasa. Canza fuska Bilkisu ta yi, ta koma serious ta ce, Asiya, kwanta, ni kunyar ki nake ji, ba zan iya ba wallahi. Ke fa kanwar mijina ce, ba kya kunya ta? Asiya ta faɗa tana sharar ƙwalla. Murmushi Bilkisu ta, idan har zaki saka kunya to zaki wahalar da kanki. Yanzu muna magana ne ba matsayin surukai ba ko ƙawaye ba. Muna magana akan lafiya ne da kuma ni ma'aikaciya, kuma umarni zaki bi. Amma katse ta Bilkisu ta da hannu ta ce, ya isa, kar ki ƙara min musu, ki kwanta kawai na ce. A nan ta faɗa tana kallon falon da ƙofa. Akwai wanda zai shigo ne? A'a, ni dai dan Allah ki duba na ɗakin can ƙarami. Asiya, kina da matsala. Iya tafiya ma kin kasa, shine zaki iya kaiwa har wancan ɗakin? Bari na rufe ƙofar shikenan, ta faɗa tana tura ƙofar. Dawowa ta zuba Asiya ido, san ta ce, ki kwanta kafin na dawo. Kicin ta nufa ta ciro ledar hannu da Asiya ke amfani da ita wajen girki. Ta saka a hannunta, tana dawowa ta ga Asiya kwance ta zuba wa TV ido. Durƙusawa ta ce, ki tashi ki cire. Babu musu ta cire komai ta kwanta. Ɗaga kafafunta ta ta rufe idonta don ba ta so ma ta kalli Bilkisu da ke duba ta. Sanan tunaninta wata zafuwar azabar za ta ji. Asiya, ina tunanin sai an miki ɗinki, ta faɗa tana cire abin hannunta. A tsorace Asiya ta ce, wani irin ɗinki kuma? Na shiga uku. Wallahi ba za a yi ba. A'a, dole sai an yi, idan ba haka ba za ki iya yi ta jin ciwo ko ma wurin ya lalace. Shikenan kin gama yawo, ko kuma ma ki daina tafiya gaba ɗaya, ko kuma ki ta ƙaruwa har ya kai ga wannan ɗan tsagar ya taɓo baya, kin ga ɗinki ya ƙaru. Ƙalala ido ta cikin tsorata ta ce, yaushe ake ɗinkin? Don Allah ke zaki mun? Ba na so na je wajen kowa wallahi. Kar ki damu, na san wadda take yi, shugabar mu ce a wajen aiki. Idan kika yi sa'a ma ba sai kin je asibiti ba. Ni ba a bani damar yin hakan ba, amma na tabbatar miki za ta yi miki ba zafi, ba komai. Waya ta yi sannan ta faɗa wa Asiya nas ɗin ma na gida, aikin da za ta fita. Idan sun je yanzu za su iya samun ta. Asiya da kanta ta kira Jabir ta faɗa masa ya zo ya kai su asibiti. Tafiya suke ba wanda yake magana. Kowa kunya yake ji a cikin sa har Bilkisu. Shi ya cicciɓe ta ya kai ta cikin ɗakin da matar ta yi musu umarni. Sannan ya koma waje ya zauna. Yanda Asiya ta ga da far'a ya ta ji hankalinta ya ɗan kwanta. Allura aka yi mata wadda bata sake jin inda take ba, sai dai ta ji ta a gado. A tsorata ta tashi tana faman wayoye, ganin babu kowa a gefenta ya sanya ta hamdala don babu tsotsayin da zai saka ta ta ƙara haɗa jiki da Jabir. Ta ɗauki kusan kwanaki 5 tana jinya kamar wacce aka kakkarya. Gaba ɗaya ta canza salonta. Idan Jabir yana zaune a gefenta ma tashi take ta bashi wuri, tan wani tsoronsa ne ya shige ta. A yanzu kallon ainihin Basamude take masa, domin idan ba Basamude ba babu wanda zai mata wannan rashin imanin. Gaba ɗaya ta tattara yanata yanata ta koma ɗaya ɗakin da kwana. Don ko ta kwanta zuciyarta ba ta nutsuwa ta samu ta yi bacci, ko ta fara ma a tsorata take tashi da mafarkin abin da ke ranta take yi. Sati 2 Asiya ba ta warware ba, kullum Jabir fatansa ta ware, ɗan zaman da suka yi baya masa daɗi ko kaɗan, ko maganar arziki ba sa yi. Abinci ma kafin ya dawo ta ci, ƙananan kaya duk ta ninke ta adana, gaba ɗaya ya rasa gano kanta, ya ba ta haƙuri sau ba adadi, sai dai kawai ta gyaɗa kai ta ɗaure masa fuska, ya rasa yadda zai ya saka ta yi magana, don ya san shirin da ta yi shi ya sa ta ta canza, so yake ta yi masa duk abin da ta ga dama, ko marinsa ta yi zai ɗauka, domin darajar ta a wajensa yanzu ta fi ninkin ba ninkin ta baya. Ƙaramar yarinyar da yake kallo yana tunanin me zai da ita, ta masa ƙanƙanta, yanzu ita ce tauraruwarsa. Kallonta yake a mace, macen ma mace ce cikin mata, dan shi kaɗai zai iya bayanin ita wace ce. Rainin da yake mata yanzu ya dawo babbar girmamawa, har ya fara tunanin yadda zai yi rayuwa ba tare da ita ba, dan yanzu babu abin da yake buƙata kamar ita. Tana zaune tana kallo ya shigo ya sallama, a hankali ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. Riga da zani ne a jikin tare da ɗan ƙaramin mayafi. Shigar da ta tsira kenan a yanzu. Gani take duk inda jikinta ya fito, to fa Jabir sai ya cinye ta ɗanya babu magi. Shiryawa ya fita ya nufi kicin, ya ɗauko abincinsa ya ci, ya mai da kwanukan ya wanke, wanda shine babban abin da yake burge ta da shi. Inda ya ci abinci sai ya wanke kwanon. Za mu yi magana, ya faɗa yana zama gefenta. Da sauri ta matsa ya riƙo ta ya ce, ki zauna magana za mu yi. Idan kuma kin ƙi, kallonsa ce ta ga yana matsowa saitin fuskarta. Ta jikinta ya ɗaura ta ce, me kake so na ce? Ba haka yake so ya samu amsa ba, don haka ya fara kissing ɗinta. Hannu ya sa ya bi bayanta ya zagayar da hannun ya ji tana ture shi. A fusace ta ce, abin da kake niyyar yi kenan, kai baka da buri sai ka azabtar da ni? Ka san wahalar da na sha kuwa yaya? San baka yarga min yadda nake tunani. A tunani na zan iya ɗaukar komai, amma ashe shirin na banza ne. Baka dubi yarintata ba, ko ƙanƙantar jikina, kai ta kanka kawai kake yi. Kana tunanin haƙuri zai goge wannan wahalar ne? Har yau idan na kwanta ina mafarkin wannan wahalar da na sha. Bana samun barcin kirki. Kullum tunanina ina bacci za ka ƙara yi min hakan. Don kuma na ƙi maka magana, yanzu a falo kake so ka wahalar da ni?
Da kai babu abin da ya shafe ka. Murmushi ya sanya hannu ya goge hawayen da ya zubo mata, ya ce, ki haƙuri, na zaci kin shirya, kin da kike faɗa har kina cewa ni matsoraci ne. Ban san cewa baki shirya ba, amma na miki alƙawarin ba zan ƙara miki ba har sai kin shirya, kuma zan nuna miki yadda zaki shirya da gaske. Ni dai ki daina jin tsorona, kuma ki koma yadda kike da Asiya. Ni ba mugu ba ne, ke kanki kin sani ina tausaya miki kuma ina son ki. Tun da nake cewa ki je ki ƙara shirin ki, kina cewa kin shirya. Wani murmushi ya gani a fuskarta, da sauri ta goge hawayen ta ce, da gaske kana so na yaya? Ta da bai san ya furta hakan ba, amma ba zai karyata zuciyarsa ba. Yana son Asiya, tabbas yana son ta. Yadda kai yayi ta ƙara faɗaɗa murmushinta ta rungume ta ce, in dai kana so na, na san ba za ka cutar da ni ba. Na gode yaya. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu Maman Suhaima, a madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White